Ƙarin bayani dangane da zaman da muka yi na da malamai a hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar hukumar shari'a ta musulunci ta jihar Kano, wanda muka gayyaci malamai daga ɓangarori daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban, kuma alhamdulillah dukkan malaman nan suka samu halartar zuwa, wanda aka doguwar tattaunawa dangane da abin da ya shafi nisabin zakka, sadaki da kuma wato diyar rai. Bayan jawabi da aka yi na jawabin bayan taro, akwai buƙatar mutane su ƙara fahimta sosai manufa da dalilin da yasa aka yi wannan da kuma abin da aka haɗu a kansa, domin da yawa mun samu labarin cewa mutane ba su fahimci waɗannan abubuwa sosai ba, musamman dangane da abin da ya shafi tantancewar. Abu na farko, malamai sun duba cewa a nisabin zakka Allah Tabaraka wa ta'ala dama magana azurfa da zinare yana cewa wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, masu ɓoye zinare, masu ɓoye azurfa. Saboda haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama awan da ya bar mana kenan zinare da azurfa. Malamai sun fahimci irin tashin gwauron zabo da zinare yake yi a yanzu, wanda suke tare da dala, wanda in an biye shi to mutane kafin su fidda zakarsu suna yin dogon zango, bayan ku ga mabukata kullum karuwa suke. A awon da malamai suka yi cewa idan an biye wato kimar zinare da ta dala, to a yanzu sai mutum yana da wajen miliyan 13 sun shekara zai yin zakka. A lokacin da a maƙocinsa akwai wanda bai da abin da zai ci a ranar, amma shi yana da miliyan 11, jira yake sai sun kai miliyan 13 sannan zai fara taimakon makota, sannan zai fara fidda haƙƙin Allah a ciki. Bayan ko ga awon azurfa da Allah da manzansa suka ɗora mu akai cewa shi ma za a iya yin awon da shi, kuma zakkan nan dama manufanta kai la yakuna dulatan bainal aganiya minkum. Allah ya ce dan kuɗin duke ta dinga kewayawa. Shi sa malamai suka yi ittifaki cewa a yi awo, a yi ɗora hukunci akan azurfa, wanda sun binciki matsayin azurfa da kuɗin azurfa a duniya a ranar da aka yi wannan, sun tabbatar da cewa idan mutum yana da 900,000 da 'yan kai, bai kai ma miliyan 1 ba, to zakka ta kama shi. Wanda wannan shine zai hikima a cikin wannan, dandanan mutane za su dinga fidda zakka, kuma taimako ya yawaita, wato jin kai su yawaita. Mai 900,000 yana fidda zakka, ya ina ga mai miliyan 3, ina ga mai miliyan 4, ballantana a je ga mai miliyan 100, wani ma miliyan 1000 gare shi. To malamai a wannan jiha tare da haɗin kan hukumar zakka da hubusi da kuma hukumar shari'a sun tantance kuma sun tsaya akan cewa awon da za a fidda zakka a kansa shine azurfa, ma'ana duk mutumin da ya mallaki 900,000 da 'yan kai, to wannan zakka ta kama shi. Hakanan abin da ya shafi sadaki, malamai sun tattauna halin da ake ciki da ƙaƙanikaye da mata suke ciki da ƙaƙanikayen da maza suke ciki wajen harka aure. Musamman ita shari'a ta fi kula da sadaki domin shi ne haƙƙinta, shi ne abin da ta ce kar a yi aure saboda shi. To malamai shi ma suka ga cewa nan ma a mazhabar mu ta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu an tsaya akan cewa wato sadaki yarjejeniya ce tsakanin iyayen yarinya da iyayen ango, da kuma za su duba ƙimar yarinyar da kuma halin da angon yake ciki da yanayin da ake ciki. Malamai sun haɗu akan cewa duk sanda mutum ya zo neman auren ƴarku, to ku duba ku ga cewa me halinsa, ma'ana abin da zai iya, menene ƙimar yarinyar taku, menene halin da yanayi ake ciki, inda duk yarjejeniyar ku ta tsaya, to wannan shine sadaki. Mutum zai ɗora wa sadakin ƴarsa, amma kai ya rintsa ido, shin wanda ya zo neman nan nata, wanda yarinyar ta ce tana so, me zai iya biya? Me zai iya biya? Wani hali ake ciki? Menene ƙimar? Kai ya raɓa-raɓa da ƴarsa, kuma kar ya ɗaga ƴarsa daga haddin da mai neman ta yana son ta haka zai haƙura ya ƙyale ta. Shi yasa malamai suka ce yarjejeniya ce, sadaki yarjejeniya ce tsakanin waliyan ango da waliyan amarya, duba da ƙimar yarinyar su da kuma abin da angon nan zai iya biya. Amma komai talaucin mutum, komai gazawar mutum, Ba a yadda ya aure da ƙasa da 20,000 ba. Amma ƙimar yarinya za ta iya kai ta miliyan 20, malamai sun ba da wannan dama. Wacce za a iya aure a miliyan 20 a aure ta, wacce za a iya a miliyan 10 a aure ta, wacce za a iya aure a miliyan 100 a aure ta, a miliyan 100,000 a aure ta. Amma duk yadda za a yi, kada a gaza ba da 20,000. Ba muna nufin cewa kowace mace a bata 20,000 ba, a'a, shari'a ta tare nan. Duk cuku-cukun da za a yi, duk gazawa ango ya je ya nemo 20,000, duk gazawarsa kar a bashi. Saboda da yawa wasu za ga suna cewa ai takalmi ma an ɗaura aure da shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko karfan zoben ƙarfe ma an ɗaura aure da shi. Malamai duk sun yi nazarin wannan hadisan, kuma suka duba hadisan da suka zo cewa auren da ya fi albarka shine wanda aka yi shi da sadaki mai sauƙi. To iyaye su tattauna a tsakaninsu, su yanka wa 'yarsu sadakin da suka ga ya dace da su, daga naira 20,000 har miliyan 20, ya dangana ga mai angon zai iya. Abu na uku da malamai suka tsaya a kansa shine nisabin diyyar rai. Shi ma an duba azurfa da zinare, an duba kuɗi da dabbobi. Ƙarshe malamai suka tsaya akan cewa raƙumi 100 an ƙiyasta kowane raƙumi ɗaya akan miliyan 1,500,000. Saboda haka raƙumi 100 dubu ɗari miliyan 150 kenan. Wannan shine nisabin diyyar rai, amma zai iya fin haka gwargwadon ganganci da rashin hankali da mai kisan ya nuna, alƙali ya lullunka masa, wanda in an bi awon zinare to diyya tana kaiwa wato har wajen miliyan wato 700. Diyyar rai za ta kai har wajen miliyan 700, ya dangana ga irin gangancin da aka nuna. Amma falan ɗaya malamai sun tsaya akan cewa diyyar rai ta tsaya akan miliyan 150, shine raƙumi 100, in kowane raƙumi an yi kiyasinsa akan dubu miliyan 1,500,000. Wannan a taƙaice shine abin da ƙarin bayani dangane da abin da hukumar zakka da hubusi suka shirya tare da hukumar shari'a, wanda kuma da haɗin gwiwar dukkanin malamai na jihar Kano. Muna fatan Allah ya ba abin karɓuwa, Allah ya tabbatar da shi kuma ya sa an yi wannan abu saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu ladan abin. Wassalamu alaikum.